'Yan ta'adda, Murtala Asada ya daɗe yana cewa 'yan ta'adda an san inda suke, da ganga an ka ƙyale su suna kashin mutane. Magana ta tabbata ko bata tabbata? Ta tabbata ko bata tabbata ba? To kun ga shekaran jiya na yi magana akan wani makirci da makida da ake son a hito da ita don awa Bello Turji mahita. Sai an ka samu yaran 'yan siyasa. Dama na faɗa muku, 'yan siyasa abinda za su biɗa wanda yake da alaƙa da malanta, a ce ka ji an soke mu, ta kamar da martani. Don Allah, akwai wanda ka iya tarun wannan guguwa? Ai ita wannan guguwa Allah a tare da ita. Shi na an ka samu yaran 'yan siyasa sun koyo, to mu ba za mu yadda a soki wane ba. Ku diba haku ga bayani na ni nice taro an kai Kaduna, da Kaduna an ka tashi an kai Shinkafi, da Shinkafi an kai wurin Turji. Waɗanga hoda sun kasa an kai taro an ka tahi Shinkafi, da Shinkafi an kai wurin Turji, suna ka tai muna ƙarya, suna cewa a kawo Turji ko mace ko raye, suna nan suna biɗace ruwa jallo. Ashe ƙarya ta suka yi, dama sun san inda yake kuma sun san yadda aka yi waya da shi. To da sun ka tashi kuma sai ya zama mallaman da sun ka ɗauka bobayina. Don wallahi duk wanda ya taho sai ya tabbatar da abin da Murtala Asada ya ce. Sai ga ɗaya daga cikin wanda a cikin tahe yana hudin in ba a sani ba, dan nan da mun ka tashi Kaduna sai Shinkahe da Shinkahe sai wurin. To a kan maka Allah missa baka hudi tun sadda kun ka zo ba? Da ranar da sun ka zo zuwa ranar da ni yi maganar an yi wata guda da zuwan farko, amma kun ka ɓoye ba ku faɗi ba. Ashe akwai wani abu ƙarƙashin ƙasa. Muna roƙon Allah, duk abin da kuke kitsawa Allah shi tona shi, Allah shi bayyana shi. Shi yasa kaga an ɗauko waɗanda ake so su mai da martani. Kaga malami kamar ɗan tauri yana zanzana, ni an kai wai an soki Nuhu Ribadu. Ba Nuhu Ribadu an ka soka ba, Ardo an ka soka. Na rance da Allah babu wani ɗa da ɗiya mace ta tsuguna ta haihuwa arewacin Najeriya da za mu fahimci yana zalunta wannan al'umma mu kama baki. Don haka magana za a yi ma ni wallahi bai iya magani na. Wallahi gobe a cewar haka ina cikin kabari, ni buƙata ta ta biya, don ba wani abu da ni gani wanda nika ganin ba daidai na ba wanda ban iya magana akai ne, babu shi. Amma abin da ya kamata ku gane shine Turji an aika mai sako, kuma shi da kai ne ya hito ya huɗu an aika mai sako, kuma ya yi da sako, ya ce dan sako na, duk duniya ta ji wannan. Amma kun sa abin mamaki, abin mamaki a samu malamin addini da ƙarya. Sai yan siyasa sun kasa malamin yayi ƙarya. Kun san ƙaryar da yayi? Sai ya ce Turji yayi mi? Turji yayi saranda. Muku ga ana ta yaɗawa ba? Turji ya aje makamai. Wallahi duk wanda ya ce muku Turji ya aje makamai, in kuna bi dan Musailamatul Kazzabu a wannan zamani, ku rubuta shi, shi Allah ba farko. Turji bai aje makamai ba. In kuma akwai wanda ya ce Turji ya aje makamai, shi hito da shi da Murtala Bello su tattauna akan matsalar. Kusa abin da ka faruwa, su fa waɗannan da an riƙe da kujerar tsaro, wani abu ya faru, an ka tura an ka zo da nuhin a kai ma Turji hari. Kun san abin da ya faru kwanan baya wanda Turji ya kashe su Bashari Maniya? Operation na an ka shirya, su kansu waɗanda sun ka ta operation ɗin, Murtala Asada ya tattauna da su, ya faɗa musu kuskuren su. Ka san kuskuren da sun ka yi? Ɗan ta'adda bai da amana. Dama faɗa suka yi tsakaninsu da Turji. Turji ya kashe dullu mai gidansu, sai sun kaga ba su ima Turji, sai sun ka ce sun tuba, amma ba su ba da makamai ba. Murtala Asada ya ta faɗa haka ko bai faɗi ba? Shi marigayi Bashari ma ne yana da ƙane, uwarsu guda ubansu guda, da ake kira ɗan mai gari, shi yana can daji, sai kwashe makamai ne ya bashi. Don haka ya ce ya tuba. Nan Sakkwato an ka sai musu gida, gidan na san shi kuma na yi ta bayani akan suna nan Kasarawa. Kuna fahimta? Don haka sai an ka kama mi yana tare da jami'an tsaro. Wannan operation din da za a yi, sai ya kira wasu ɗaiɗaiku ya kwaɗa musu, ina da voice ɗin da ya tura musu. Kuna fahimta? Ya ce musu za a hito operation, don haka a faɗa ma wani da wani su kauce. Su shi kawai waye ka son a kashe? Wanda ya ka faɗa da shi. Don haka su ko sai sun ka faɗa ma sauran ƴan uwansu, an kai musu kwanton ɓauna. To wannan operation da an ka zo, shi Turji ya yi musu kwanton ɓauna ya kashe su. To kashin da ya musu, ya amshi wasu makamai hannunsu. Kusa abin mamaki, su Malam Nuhu Ribadu da shi wannan sanatar da kun ga mutane na rawar jiki kamar ƴan tauriwai an soke shi, kusa abin da ya dame su? Makaman da Turji ya amsa ga waɗannan mutanen. Shi yasa kun ka ji ana haɗin waɗanda an ka ba makamai na ƙwarai sun ka kasa, balle ku wai a nuna muku ƴan ta'addar ƙarfi gare su ba a yi musu. Na ranci da Allah ƙaryata, akwai wani abu ƙarƙashin ƙasa. Don haka ana son a amso makaman, sai an ka yi magana da Turji za a turo mai shi na an ka zo. Zuwan farko da sun ka yi, an ka tallabe su, an ka tahi da su har wurin Turji. Bayan an zo an ka tattauna da shi, ya ɗauki bindiga guda cikin bindigogin da an ka amsa ga su Bashari Maniya wadda suka azawa ga mota, ya kwara basuwa ita da ka ga an nuna Wai amma sai ga malamin addini, wai an tattauna da Turji, wai cikin condition ɗin da an ka ba su har ya fara bada makamai ne. Akwai makaryaci irin wannan? Akwai makaryaci irin wannan? To su baka abin da za su baka. Kuna fahimta? Don haka makaman su Bashari Maniya da sauran jami'an tsaron da an ka zo Turji ya kashe, suna aka bi da amsa, suna an kai zuwan farko, an kai zuwa na biyu, babu maganan makaman Turji. Sannan yanzu ku ji abin da ya faɗa. Wai sai ce tun da sun kai wannan zuwa, Turji bai.